Shugaba Tinubu ya umarci kamfanin Dangote da BUA su rage farashin siminti. Gwamnatin Najeriya ta buƙaci shafin musayar kuɗi ta intanet na Binance ya biya ta dalar Amurka miliyan 10,000. Likitoci a Saudiya sun yi nasarar raba wasu tagwaye 'yan asalin jihar Kano da aka haifa a manne da juna. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Bangladesh gobara ta halaka akalla mutum 43 a wani rukunin gidaje da ke Dhaka, babban birnin ƙasar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci kamfanin Dangote da BUA su rage farashin buhun siminti don samarwa al'umma sauƙi daga matsin rayuwa da ake fuskanta. Ministan Ayyuka Sanata David Umahi ne ya bayyana hakan ga manema labarai jim kaɗan bayan ziyarar da ya kai masana'antar siminti ta BUA da ke Sokoto a ranar Alhamis. Babban darakta a kamfanin BUA Alhaji Kabiru ya ce a halin yanzu suna sayar da buhun siminti akan naira 6,000 ne don su cika alkawarin da suka yi wa shugaban ƙasa cewa ba za su sayar da buhun siminti sama da naira 7,000 ba. A baya-bayan nan dai kayayyaki sun yi tashin goron zabi a Najeriya, lamarin da ya sanya talakawa kokawa. Farashin buhun siminti ya ninka kuɗinsa na baya, inda a wasu jihohi ake sayar da shi daga naira 10,000 zuwa 15,000. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wani sabon tsarin sufurin jiragen ƙasa na Red Line a jihar Lagos, wanda za a dinga jigilar aƙalla fasinjoji kusan 500,500 a rana tsakanin Agege da Oshodi da Ikeja da Mushin da Yaba zuwa Oyingbo. Layin dogo na Red Line ya tashi ne daga Marina ya bi ta unguwannin Yaba da Mushin da Oshodi da Agege, inda ya dangana har zuwa Ibadan, sannan ya bi ta filin jirgin Murtala Muhammad da ke birnin Lagos. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da tsarin sufurin na Red Line, Shugaba Tinubu ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na inganta abubuwan more rayuwa a ƙasar nan. A watan Satumbar shekarar 2023 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ƙaddamar da layin dogo na Blue Line a jihar, wanda ya tashi daga Marina zuwa unguwar Alaba da Mile 12 da Festac da Alajika da Jami'ar Lasu, ya kuma dangana zuwa Maintenance Depot. Gwamnatin tarayya ta buƙaci shafin musayar kuɗi ta intanet na Binance ya biya ta dalar Amurka miliyan 10,000 a matsayin tara bisa ikirarin da gwamnati ta yi na asarar da ta tafka sanadiyyar ayyukan shafin. Gwamnati ta zargi shafin na Binance da zuzuta farashin musayar kuɗaɗen waje ta hanyar yin hasashe maras tushe da kuma shaci faɗin darajar naira, lamarin da ya sa darajar naira ta yi ƙasa warwas da kimanin kashi 70 cikin 100. Wannan ya biyo bayan ikirarin da babban bankin ƙasa ya yi a ranar Talata cewa kuɗin kimanin dalar biliyan 26,000 ne aka yi safarar su ta shafin Binance daga Najeriya zuwa wasu wurare da ba a sani ba. A jiya ne gwamnatin tarayya ta sanar da cewa tana tsare da wasu manyan jami'an shafin Binance biyu waɗanda jami'an tsaro ke yi wa tambayoyi bisa zargin shafin da zama wata kafa ta halasta kuɗaɗen haram da kuma samar da kuɗi ga 'yan ta'adda. Sai dai kamfanin na Binance bai ce komai ba game da batun tsare jami'an nasa guda biyu. Majalisar Dattawa ta ayyana jihar Kogi a arewacin ƙasar nan daga cikin jihohi masu arzikin man fetur. Wannan na zuwa ne bayan ƙudurin da ɗan majalisar daga Kogi ta Gabas Sanata Jibrin Isa Echekwuo ya gabatar yayin zaman majalisar. Hakan ya biyo bayan zazzafar muhawara da aka yi a majalisar, inda Sanata Tony Nwoye yake ƙalubalantar jihar kan kasancewa cikin masu arziki. Echekwuo yayin zaman majalisar ya gabatar da ƙudurin inda yake tabbatar da jihar a cikin masu arzikin man da samun kaso 13 daga kuɗaɗen man. Har ila yau, majalisar ta ba da shawarar ɗaukar mutane 10 aiki don ɗan sanda a kowace ƙaramar hukuma a Najeriya.
Majalisar ta ba da umarnin ne zuwa ga hukumar jin daɗin 'yan sanda don inganta tsaro a faɗin ƙasar nan. A wani ci gaban mai cike da ban al'ajabi a fannin likitanci, tawagar wasu likitocin Saudiyya masu aikin tiyata sun yi nasarar kammala aikin tiyatar raba wasu tagwaye 'yan asalin jihar Kano. Tawagar likitocin a ƙarƙashin jagorancin Yariman Saudiyya mai jiran gado Muhammad bin Salman bin Abdulaziz sun raba Hassana da Husaina a asibitin ƙwararru na Sarki Abdullahi da ke birnin Riyadh. Tagwayen wanda aka haifa a nan jihar Kano sun bar gida Najeriya inda suka isa birnin Riyadh a ranar 31 ga watan Oktoba shekarar 2023. An kuma gudanar da gwaje-gwaje na musamman da ke wuraren da za a bi yayin gudanar da aikin don raba su, wanda ya haɗa da duba ƙashin ƙugu da ƙananan ƙashin baya da kuma ƙananan jijiyoyi. Wannan aikin tiyatar shine aiki karo na 60 da wani shirin lafiya a Saudiyya ya yi na raba tagwaye. Shirin ya samar da kula da yin aiki ga tagwaye 135 daga ƙasashe 25 a cikin shekaru 34 da suka gabata. Dr. Al-Rabi'a ya miƙa godiya ga mahukunta Saudiyya bisa goyon bayan da suke bawa shirin da kuma nasarar raba 'yan biyun Najeriya, sannan ya ƙara nuna jin daɗin sa kan yadda harkar lafiyar ƙasar Saudiyya ta bunƙasa. To labaran na zuwar muku ne daga gidan talabijin na Muhasa mai gabatar da shirye-shiryensa akan decoder Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta rediyo akan mita 92.3 a zango na FM, ko ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR ko ma ku kalli shirye-shiryen namu ta YouTube a @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa. An gurfanar da alkalin wata babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Tudun Wadar Zaria a gaban wata kotun majistare kan zargin bayar da umarnin rusa gidan wasu magada da aka mutu aka bar musu. Ana tuhumar mai shari'a Malam Ibrahim Inuwa a matsayinsa na babban jami'in gwamnati da aikata ba daidai ba wanda ya saba wa dokokin jihar Kaduna. Wani lauya mai suna Abdullahi Y. Ladan ne ya shigar da ƙara a madadin Rabi Abdullahi da 'ya'yanta da ake zargin alƙalin ya bayar da umarnin a rusa musu gidan da aka bar musu gado daga mijinta marigayi. Bayanai sun ce Malama Rabi, wadda ke cikin takaba kwanaki 14 da rasuwar mijinta, tana zaune kwatsam sai ta ji ana rusa gidan ba tare da wata sanarwa ba, inda a halin yanzu ita da 'ya'yanta suka rasa matsuguni. Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas ya ba da umarni a daina nuna bambanci wajen biyan kuɗin rage zafin naira 35,000 ga malaman makarantun gwamnati a jihar. Idan za a iya tunawa, a watan Disambar shekarar 2023 ne gwamnan ya amince da biyan naira 35,000 ga duka ma'aikatan jihar. Wannan ƙarin naira 35,000 a albashin kowane ma'aikaci an yi shi ne domin rage musu raɗaɗin halin da aka shiga na tsadar rayuwa kafin a kammala gyaran sabon albashi mafi ƙaranci a ƙasar nan. Kwamishinan ilimi a matakin farko da na sakandare Jamiu Ali Balagun shi ne ya bayyana haka a wurin taron masu ruwa da tsaki a jihar. Ali Balogun ya shaidawa ƙungiyar malamai ta NUT a ofishinsa cewa Gwamna Sanwo-Olu ya umarci a cire bambancin naira 20,000 da ake biyan malaman firamare maimakon naira 35,000. Shugabannin NUT ƙarƙashin Comrade Hassan Akintoye sun yaba wa gwamnan bisa wannan tagomashi da ya ƙara wa mambobin ƙungiyar. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Ministan sadarwa na ƙasar Chadi Abdulrahman Kaula Malla ya sanar da cewa jami'an tsaro sun kashe jagoran 'yan adawa Yaya Dillo a ranar 28 ga watan Fabrairu. Ministan ya bayyana cewa Dillo da magoya bayansa sun nufi ginin hedikwatar tsaro ta ƙasa domin sakin wani ɗan adawar da ake tsare da shi bisa laifin kitsa kisan gillar da aka so yi wa shugaban kotun kolin ƙasar. Ministan ya ce a lokacin da jami'an tsaro suka yi yunƙurin kama Dillo da magoya bayansa, su mai da martani da manyan makamai, lamarin da ya sa sojoji suka kare kansu.
Rahotanni sun bayyana cewa Dillo ya samu rauni ne a yayin musayar wuta kuma daga baya ya rasu. Yaya Dillo shine shugaban jam'iyyar Socialist Party Without Borders kuma ƙani ga shugaban mulkin soja Mahamat Idriss Deby, kuma ɗan takara mai ƙarfi a zaɓen shugaban ƙasa da aka shirya yi a ranar 6 ga watan Mayu. A ƙasar Bangladesh, gobara ta halaka aƙalla mutum 43 a wani rukunin gidaje da ke Dhaka, babban birnin ƙasar, inda rahotanni suka nuna cewa gobarar ta fara tashi ne a wani gidan abinci kuma ta bazu cikin sauri a wani bene mai hawa bakwai, abin da kuma ya sa mutane da dama suka makale a ciki. Jami'ai sun yi nasarar kashe gobarar bayan sa'a 2 tare da kuɓutar da mutum 75, inda wasu da dama ke kwance a asibiti. Sannan ana gudanar da bincike kan abin da ya haifar da tashin wutar. Ministan Lafiya na Bangladesh Samanta Lai Sen ya ce aƙalla mutum 33 har da mata da yara aka tabbatar da mutuwarsu a asibitin koyarwa na Dhaka, yayin da wasu 10 kuma suka rasu a babban asibitin ƙuna da ke birnin, sai kuma wasu mutum 22 da ke cikin yanayi mai tsanani. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi barazana ta kai tsaye ga ƙasashen yammacin duniya cewa zai sakar musu makaman nukiliya. Putin ya yi wannan barazana ne a cikin jawabinsa na shekara-shekara da ya saba yi wa 'yan ƙasarsa yayin maganar harba makaman na nukiliya ne dai gabar da yake zargin Amurka da ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO da shirya kaiwa Rasha hari. Shugaban na ƙasar Rasha ya ce NATO da Amurka na da hannu dumu-dumu a cikin duka abubuwan hargitsin da ke faruwa a sauran sassan duniya, kuma suna ci gaba da yi musu ƙarya da yaudara. Ya ce suna shirin kaiwa ƙasarsa hari kuma suna yin amfani da zaratan sojoji mafiya ƙwarewa wajen yin hakan. Putin ya ce, amma an san makomar duka waɗanda suka yi yunƙurin afkawa ƙasarsa, kuma ya ce babu shakka masu tunanin yin hakan za su ɗanɗana kuɗarsu fiye da yadda abin da su za su fuskanta. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi barazana ta kai tsaye ga ƙasashen yammacin duniya cewa zai sakar musu makaman nukiliya. Putin ya yi wannan barazana ce a cikin jawabinsa na shekara-shekara da ya saba yi wa 'yan ƙasarsa yayin maganar harba makaman na nukiliya ne a gabar da yake zargin Amurka da ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO da shirya kaiwa Rasha hari. Shugaban na ƙasar Rasha ya ce NATO da Amurka na da hannu dumu-dumu a cikin duka abubuwan hargitsin da ke faruwa a sauran sassan duniya, kuma suna ci gaba da yi musu ƙarya da yaudara. Ya ce suna shirin kaiwa ƙasarsa hari kuma suna yin amfani da zaratan sojoji mafiya ƙwarewa wajen yin hakan. Putin ya ce amma an san makomar duka waɗanda suka yi yunƙurin afkawa ƙasarsa, kuma ya ce babu shakka masu tunanin yin hakan za su ɗanɗana kuɗarsu fiye da yadda abin da su za su fuskanta. Shugaban na Rasha ya ce su fa sani su ma sun mallaki makaman na nukiliya, makaman da ka iya karya musu lago su yi raga-raga da ƙasashensu. To da haka ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimaici muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci kamfanin Dangote da BUA su rage farashin buhun siminti don samarwa al'umma sauƙi daga matsin rayuwa da ake fuskanta. Gwamnatin Najeriya ta buƙaci shafin musayar kuɗi ta intanet na Binance ya biya ta dalar Amurka miliyan 10,000 a matsayin tara, bisa kirarin da gwamnati ta yi na asarar da ta tafka sanadiyyar ayyukan shafin. A wani ci gaba mai cike da ban al'ajabi a fannin likitanci, tawagar wasu likitocin Saudiya masu aikin tiyata sun yi nasarar kammala aikin tiyatar raba wasu tagwaye 'yan asalin jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa a ƙasar Bangladesh gobara ta halaka aƙalla mutum 43 a wani rukunin gidaje da ke Dhaka, babban birnin ƙasar, inda rahotanni suka nuna cewa gobarar ta fara tashi ne a wani gidan abinci kuma ta bazu cikin sauri a wani bene mai hawa bakwai, abin da kuma ya sa mutane da dama suka makale a ciki. A madadin wadda ta tace labaran Aisha Sule, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.